In muna so mu fara aikin ɗin cartoon ɗin Baban Yalo, za mu je mu ɗauko shi bidiyon. To kamar da kuka sani, can asalin Turawan da ke yin shi bidiyo ne suke yi, akwai kuma wanda na game ne. Yauwa, to samun game ɗin kusan zai iya yi ma mutum wuya. To amma in ka samu game ɗin duk ma dai, ko ka samu game ɗin dai, shi ne dai. To in an samu game ɗin, shine suke amfani, za ka yi amfani da screen recorder ka yanke shi. Yauwa, to insha Allah ita ma dan in za mu tsananta bincike kanta, kila mu same ta, amma ba mu yi muku alƙawarin ta ba. Amma dai za mu je mu ɗauko shi wancan ɗin wanda za mu yi muku amfani da shi domin ku gani, mu fassara maku shi, kuma in yi daɗi ku faɗi mu yi daɗi. Sannan mun fassara shi kuma za mu sake shi a wannan channel ɗin namu. Yauwa, za mu sake shi a wannan channel ɗin namu insha Allah, kuma muna fatan za ku ji daɗin shi. Yanzu abin da za mu yi na farko, mu je mu ɗauko application ɗin, sannan kuma sai mu zo mu ɗauko cartoon ɗin, sannan kuma sai mu shiga mu fara fassara shi. Ku dai daure ku danna mu subscribe, kuma mu like, kuma mu share. Mun gode, mu je cikin bidiyon.
Yauwa dan uwa, barkanka da warhaka, barkanka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo na biyu a cikin bidiyon koyon cartoon. Yauwa, kamar yadda kuka gani, na Baban Yalo mun kasa shi ne biyu saboda kai ya tsawo. In ya tsawo ba zai yi daɗin yin amfani ba, za mu ji daɗin yin amfani da shi ba, kamar yadda kuka sani. To amma yanzu mun raba shi, za mu ci gaba da yi muku tutorial ɗin akan da fassarawa. Yanzu mun gama da wannan application ɗin. Bari mu zano. Yanzu kun ga wannan application ɗin shine muka yi amfani da shi a baya a bidiyon mu na farko na koyon cartoon ɗin Baban Yalo. To kamar yadda kuka sani, kun san wancan abin ga zuwa muka gwada muku na application. To yanzu kuma za mu je yanda za ka fassara cartoon mai tsawo sosai. Komai tsawon cartoon za ka iya fassara shi da wannan application ɗin, kamar yadda kuke gani, gashi nan. To da wannan application ɗin za mu yi aiki yanzu. To yanzu abin da za mu yi, mun je ku fara zuwa cikin YouTube, akwai link da zan aje muku a description. To kun kuka taɓa shi, zai kai ku har channel ɗin da za ku je ku samu duk cartoon ɗin da kuke buƙata. Sai kun zaɓa ma, sai kun darje sannan ku samu. Amma kan mu shiga cikin bidiyon, da duk wanda bai danna mu subscribe ba, to ya daure ya danna mu subscribe, sannan ya danna mu alamar ƙararrawa, kuma ya mu sharing. In kuma ka danna mu subscribe, to ka yi mu sharing, ka yi mu liking, ka yi comment ga abin da baka gane ba. Muna jin daɗin hakan. To kamar yadda kuka sani, yanzu za mu zo mu shiga kan application namu domin mu fara aiki da shi. To kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na shigo, zan taɓa wannan plus ɗin. Yauwa, duk inda na zagaye maku sai ku fahimta, nan kenan za ku bi. To kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga. In baka da aiki, kawai zai nuno ma nan wajen. Kawai kun ga wuraren da zai nuno ma mutum nan, zai nuno ma nan, zai nuno ma nan wurin next project. To da kamar da kuke gani, ba zai nuno ma nan ba saboda ba ka yi wani aiki ba a ciki. To kamar yadda kuke gani, a taƙaice kenan. Yanzu mu za mu zo, tunda mun yi aiki. In kai aiki, to za ka, in ka diba nan, bari ku gani. Kamar yanzu in muka shiga, kamar yadda kuke gani nan, da ayyukan da muka yi ne. Yauwa, in baka yi ba kuma, wurin za ka gan shi lafiya lau. Nan kuma next project, sai mu shiga mu ƙirƙiri sabon aiki. Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu je mu nemo cartoon ɗin da za mu yi amfani da shi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, yanzu ga cartoon ɗin nan wanda kuke gani, ga shi yanzu mun ɗauko. To me za mu yi na gaba? Za mu diba mu ga shin wannan bidiyon da muka ɗauko ya yi mamu? Kamar yadda kuke gani, mu dai yanzu bidiyo ya yi mamu. Ka saya bidiyon da za ka yi amfani da shi, ka ɗauko mai kyau. Yauwa, kamar yadda kuke gani. To bari mu saka muku ku ji yanayin muryar shi ta bidiyon, sannan in mun canza ku gani ya za ta kaya.
I just ordered my wife the greatest anniversary present, a koi pond.
Koi pond?
Yeah, you must be some kind of marriage super.
Kamar yadda kuke gani, to mu da yake in muka tashi, kamar yanzu in kuka lura nan inda ya shigo ɗin nan, in muka saki.
I just ordered my wife the greatest anniversary present, a koi pond.
To daidai inda zai gama magana sai mu yanke. Kun san mun san me za mu ɗora a wajen. Kamar yanzu sai mu zo sai mu taɓa almakashi, ga yana alama almakashi ga ta nan. Yau wato yanzu za mu taɓa ta. To kamar da kuke gani, yanzu mun taɓa. Yanzu za, ok, sorry, in ka zo yanzu, kamar da kuke gani, gashi. To za mu raba shi ne nan wajen, za mu raba.
To, kamar da kuke gani, nan wajen za mu taɓa. Ga inda za mu taɓa nan domin mu raba shi. Yauwa. Yanzu kamar da kuke gani, to gashi mun raba shi kamar yadda kuke gani. To yanzu a sa alal misali nan ne magana shi ta ƙare, sai mu ƙara saki.
Yeah, you must be some kind of marriage super genius.
Inda muna
How about a few tips?
To, kamar yadda kuke gani, shi ma wannan za mu zo mu daidaita daidai inda ya gama maganar shi, sai mu raba. To kun gama, to haka za mu yi ta bi da inda ga maganar wane mu raba, maganar wannan mu raba, sai mu zo mu haɗa voice ɗin da muke so, wanda muke ganin zai hau. In ma kamar kuka ga kuma a wanda kuke so, to kuma muryar ba za ta isa ba. Duk za mu yi muku bayani dalla dalla yadda za ku fahimta. Yau wannan shine matakin farko na ka fara rarraba project ɗinka, ka ɗan rarraba shi ko ina ka yayyanka shi, ko ina ka san magana daban-daban ce. Yauwa. Yanzu bari mu zo abin da za mu yi na gaba, mu ƙara saki mu gani. Nan ma kun gani.
This'll really help.
To sai mu ɗan ƙara ja haka, mu dai bi sannu komi mu daidaita shi. In ka bi komi ka daidaita shi a hankula, sai ka ɗan yayyanke duk inda za ka yanke kamar yadda kuke gani. Nan kawai ina gwada muku ne saboda in muka tashi muna komai ka natsu domin ka yayyanke yadda ya kamata. Kamar yanzu in kuke gani, in ka gama yayyankewa, ka yanke, ka samu ga aikin ka, ka gama yanke shi, ka gama aiki na farko kenan. Muƙaddara yanzu mun gama yankewa. Yauwa, to yanzu me ya rage mamu? Voice da ya rage mamu. Yanzu za mu yi voice mu ɗora ma cartoon ɗin mu ga zai bada daidai insha Allahu. To da yake kun san ba ta yiwuwa ga recording ana yi kuma sannan a ɗauki wata sound ɗin kuma daban again. Yauwa, to yanzu bari mu tsaida mu gama fassarawa, sai mu ɗora muku sai ku gani. Yauwa ƴan uwa, kamar yadda kuke gani yanzu dai gashi nan mun ɗora sound ɗin, mun ɗora muryoyinmu. To insha Allah kuma bari mu saka maku ku ji kamar yadda muryoyin namu suka ɗora. Za mu nuna muku da hanyoyin da za ku bi ku ɗora, saboda recording ɗin ne ba za ta bari ga wannan ana maku recording ɗin bidiyo kuma a ɗauki wani recording ɗin kuma again daban. Amma bari mu saka maku yanzu ku ga yadda zai bada.
Kai, Allah ka shiga tsakaninmu da talauci, talauci ya mama katutu. Kai, fim ɗin labari na nan na ida fahimtar meye talauci, abokina, amma fa fuskar ka za ta yi kyau da talauci, dan yadda kake mummunan nan talauci zai mai da ka sele bura uba wa ya ga karci. Ai wallahi bakin nan ya koma a kawa agwagwan lungu mai shan kwata.
Ai da ma dole ka ce ko me za ka ce, haka nake aya ma kuɗi ka yi kai abin da za ka yi, amma ga ni yanzu ni kake zagi lafiya ya ko me ka daidai ne.
Abokina, ka yi haƙuri wallahi.
To kamar yadda kuke gani yanzu, wannan shine fassarar da muka yi ma shi wannan cartoon ɗin. To yanzu me za mu yi? Kun ga yanzu ga bidiyon mu alal misali mun kawo. In ka ɗauko bidiyon da kake so ka zo ka aje, kamar yadda kuke gani ga waje nan, kamar yadda kuke gani ga waje nan, sai ka taɓa shi domin yin recording. Yauwa, in ka taɓa shi zai kawo ka waje kamar haka. To nan wajen nan za ka saki kai murya, ka ɗora muryar da kake so. Baccin ka ɗora muryar da kake so, irin ka saki kai recording kenan. Baccin ka saki ka faɗi duk abin da kake so. Yauwa, to kamar yadda kuke gani kana iya taɓa nan wajen. Kamar da kuke gani nan muryoyi ne ga su nan, sai wa'anda kake so. Duk muryoyi ne nan wajen. Ga ta namiji babba, ga ta babban mace, ga ta yaro, sannan ga wannan ta mami zan ce mata. To duk ga dai su nan muryoyi ne wa'anda dai an baka damar kai amfani da su, kuma na san zaka ji daɗin su. Yauwa, to kamar yadda kuke gani yanzu nan wajen, a in kuka lura nan ga bidiyon mun ɗora. To amma me abinda za ka gani in kana so ka ɗora muryarka, in aka ce bidiyon kawai iya abin da ka gani shi za ka ɗora muryarka a kai, za ka ga abin yi ma wani kala. To amma in ka zo nan alal misali ga inda kake so wajen kuma ɗan kaɗan ne, kuma magana da za ka yi ta wuce wurin, kana iya taɓa ka zo kamar yanzu nan ga bidiyon nan, ko kuma bari mu nemi wani wuri inda ba mu yanka ba. To kamar yanzu alal misali wajen maganan nan muna so mu ɗora wata magana haka ta daban. To kuma sai muka ga wajen ba zai ishe mu ba, sai mu taɓa kan bidiyon haka. In mun taɓa ga wuri nan daga ɗan makulli sai wurin, kun gan shi. To sai mu taɓa daga almakashin in kai na kan ɗan makulli, sorry. In kai ka taɓa kamar yanzu sai mu taɓa haka. Kamar yadda za ku gani yanzu ga nan ya raba mu. In muna so mu goge wanda muke so mu ba wanda za mu bari.
Yauwa, to kamar yadda kuke gani yanzu bari mu zaɓi wanda mu ga wanda muke so. Yanzu in muna son wannan irin shine yayi kaɗan, ga wata 'yan ɗan arrow nan, sai ka ja haka, ka ja. Yauwa, alal misali kun ga mun ja, yanzu mun ƙara mai tsawo kenan. Abin za a nuno shi sau biyu. Mu daidaita daidai yadda muke so. Kamar yadda in kuka kalla nan, kun ga asalin daidai iya sound ɗin nan iya nan, amma sai muka ƙara nan da nan wajen, sorry, da nan duk mun ƙaƙƙara su ne saboda mu ɗora muryar da muke so isassa. Yauwa, to kamar yadda kuke gani duka duka dai wannan shi ne ta yadda za ka ɗora murya duk yadda kake so. Yauwa, sannan kuma link ɗin shi wannan ka bidiyon cartoon ɗin yana a ƙasan description ɗinmu, sai ka diba domin ka ɗauko shi in shi kake so. Duka duk ɗin channel ɗin ma za mu aje muku, sai ka shiga ka zaɓo bidiyon da kake so domin ka fassara. Yauwa, a inda baka gane ba kuma sai a mamu magana. Sannan in yau ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mu subscribe. Kuma sannan kamar yadda kuka sani, wannan application ɗin yana aiki mai kyau, za ka iya yin duk amfanin da kake so ka yi da shi. Kamar yanzu in kun diba za ku ga nan wajen yanke bidiyo ne, irin ka dace daidai inda kake so, irin bidiyo ka ɗauko mai yawa, kawai za ka ɗan dace daidai inda kake so wajen almakashin nan kenan. Nan inda za ka ɗora music, bari dai mu zana maku. Yauwa, wurin almakashin nan in kana so ka rage ma bidiyo tsayi. Yauwa, nan kuma music, nan kuma filtoci ne, nan kuma wajen ƙara ma bidiyon ka haske ne, nan kuma wajen rubutu kamar yadda kuka sani, nan kuma wajen ɗauko wata sticker da kake so. Yauwa, kamar yadda kuke gani wa'annan su ne. Yauwa, bari mu ɗan jawo. Yauwa, to kamar yadda kuke gani wannan kuma nan wajen kamar yadda kuke gani shi kuma in kana buƙatar irin ka ɗauko wani bidiyon da zai komo sama, bari mu shiga mu nuna muku shi. Kamar yanzu in muka shigo haka nan, ya ba mu damar mu ɗauki duk bidiyon da muke so mu ɗora can wajen. Alal misali yanzu bari mu ɗauki wannan bidiyon. Kun gani mun ɗoro shi. Irin misali ko kana da wani subscribe ɗin da kake so ka ɗora, yauwa, kana iya shi amfani da wannan ka ɗora subscribe ɗin da kake so. Yauwa, to yanzu shi wannan mun ga amfanin shi. Sai mu zo nan, nan kuma wajen sa bidiyo yayi slow ne. Yauwa, ko ka ƙara mai sauri ko ka sa shi ya slow, duk yanda dai kake so. In ka shigo nan zaka sa shi mai sauri, nan zaka yi mai komi da duk abin da kake so nan ne zaka yi. Yauwa, to sannan abu na gaba kamar yadda kuke gani shi ma nan wajen in kana son faɗin fuska haka, irin ga yanayin fuska da kake so, ko TikTok ko Instagram ko YouTube, duk dai filter da kake so duk ga su nan. Irin size ɗin bidiyon ya danganta kai da inda zaka ɗora bidiyon ka. Yauwa, shi wannan wurin amfanin shi kenan. Nan kuma kamar da kuke gani wajen recording ne. Nan kamar yadda kuke gani nan wajen recording ne. Nan shine zaka samu size, nan kuma shine zaka sa slow ko sauri daidai wanda kake so. Yauwa, to kamar da kuke gani nan kuma wajen ƙara ƙara ne. In muna so mu ƙaro ma bidiyon mu ƙara, nan wajen za mu shiga, sai ka taɓa shi haka. In kana son ka ƙara ma bidiyo ƙara, gashi. Nan kuma shine kashe ƙara, ka koma baya da shi kenan. Yauwa, kamar yadda kuke gani nan kuma in kana so ka juya irin bidiyon ka zance kenan, yauwa, irin ƙasa ta dawo sama. Wannan kuma in kana so ka juya shi gefe da gefe. To bari mu gwada muku amfanin su. Kamar da kuke gani wannan gashi, kun ga yanzu ya juya, ya juya, yana ɗan cancanzawa. To yanda kake so. Shi kuma wannan shi zai sa in gina kallon gabas, in kana so ya kalli kudu. Wannan kenan wanda za mu taɓa yanzu. Kamar da kuke gani nan wajen, wannan shine in kana so irin ya kalli gabas ko yamma ko kudu, duk inda kake so, wannan ya danganta. Yauwa, kamar da kuke gani yanzu kun gani ya juyo, ya kalli nan ko ya kalli nan, yanda dai kake so kai. Yauwa, to kamar da kuke gani kuma yanzu nan shi kuma rage faɗin bidiyon ne, irin size ɗin shi bidiyon. Yauwa, crop kenan. Yauwa, sai nan shi kuma irin in kana akwai wannan rubututtukan da kake gani in za ka yi amfani da su. Yauwa, to kamar yadda kuke gani shi wannan kenan. To in kuma muna so mu ƙara bidiyo, irin bidiyoyi muke so mu ɗauko mu ɗan lura a nan. To kamar da kuke gani nan wajen, nan wajen alamar plus ɗin nan, ga ta nan inda muka zagaye. Yauwa, to sai ka taɓa nan wajen domin ka ƙaro bidiyo, ka ƙara bidiyo yanda kake so. Bari ku gani wannan in mun ɗora shi inda zai kama. Kun gani Ya hau layi. Na ɗazun kuma da muka ɗauko, kun ga baya ya tsaya. Yauwa, sama ya tsaya kai. Na ɗazun wanda muka ɗauko sama ya tsaya kamar yadda kuke gani. To yanzu bari mu koma domin mu ɗauko na saman ku ga shi ma mu gwada muku amfanin nukan da za ku iya yi da shi. Kamar yanzu kun ga wannan mun ɗauko shi. Yanzu alal misali ga shi wannan bidiyon mun ɗauko shi ya hau sama, sannan ga agogon da aka fiddo mamu. To su ma bari mu je mu ga meye amfanin su. Kamar yadda kuka sani, nan wajen ƙara bidiyo ne, nan wajen ƙara bidiyo, nan kuma filtoci ne, nan kuma idan kana so ka eba background, nan kuma idan kana so ka raba bidiyo. Yauwa, to bari mu je duk ku ga amfanin su. Yanzu in ka shigo nan kana iya ƙara bidiyon da kake so, amma ba shi za mu ƙara ba. Yauwa, sannan nan kun ga filtocin da ke akwai, duk gasu nan, filtoci ne masu kyau, su ma ina ga za ku ji daɗin su. Yauwa, sannan nan kuma in kana so irin ka raba bidiyon, kamar yanzu wannan ina so in raba shi biyu ba tare da gogewa kuma kamar wannan ba, kawai biyu nake so in raba shi, sai in taɓa haka. Kun gani, yanzu nan na raba shi biyu, ga wannan rabin daban, ga wannan rabin daban. Yauwa, kamar yadda kuke gani, abin da za ka yi kenan. To yanzu sai mun gama da wa'annan, yanzu sai mu shigo nan. To kamar da kuke gani, wannan kuma irin bidiyon ka zai inda kake so ya tsaya. Kamar yanzu in kun ga wannan nan ga inda yake zai kasance nan wajen iya nan. In ka yi haka inda kake so ka yanke, irin misali in ina so in yanke wani wuri haka. Yauwa, kamar yadda kuke gani, shi amfanin shi kenan, sai dai yanayin yankan da kake so ka yi ma abu, cropping zan ma ce kenan, yadda za ka yi cropping ɗin shi. Yauwa, to kamar da kuke gani yanzu shi wannan, ok, bari mu maida shi filter da yake. Yauwa, to kamar da kuke gani nan kuma wannan kowa ya san deleting, in kana so ka goge abu. Kamar yanzu bari mu ɗauki wannan ƙaramin sai mu goge shi. Kamar yadda kuke gani yanzu bari mu zo, kai, mun goge wancan, amma ba komai, ai muna cikin training ne. Yauwa, bari mu ci gaba, bari mu ga daidai mun tsaya daidai wajen gogewa. Sai ga cropping, in muna so mu abin gan fuskar bidiyon, ga cropping nan. Sorry, ba bidiyon ba ne. Yauwa, kamar da kuke gani ga inda za mu yi cropping ɗin shi nan. In ka taɓa cropping, kun gani za mu dan zuzzuƙe duk inda muke so mu zuƙe. Yauwa, kun gani in muna so, kamar yanzu mun rage ma ɗan biyu, mun rage girman bidiyon mu, irin girman background ɗin. Yauwa, nan shi ma dai again wajen ƙaro ƙara ne. Sannan sai mu zo nan. Nan kuma kamar yadda kuke gani ga irin 'yan filtocin da ke akwai. Kun gani irin bidiyo ya biji biji, bidiyo ya miye, abin da yana da kyau. Kamar yanzu alal misali ka ɗan yi wani abu, sai kake so wancan abun ya shiga cikin shi. Irin misali bari mu ga me zan muku bayani. Kamar yanzu editing ɗin da za ka yi, irin kana so wuta a ga tana cin mutum, tana cin mutum. Kun san dai bayan da za a yi a kunna ma mutum wuta. To shi in kana so ka irin wannan, to za a iya amfani da wannan filter, saboda shi yanzu in kuka lura wannan ai ya shige ciki. To nan da a ce irin wutar ce muka ɗora masu, za ka ga kamar su ma suna ciki tana cin su. Yauwa, yanzu bari mu ga meye za mu yi na gaba. Mun ga amfanin nan. Yauwa, sai nan bari dai in kuma dole sai na maido bidiyon, sai na maido bidiyon in yanda yake. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu, wai kuma yanzu mun cike fuskar bidiyon. Yauwa, bari mu zawo. Yauwa, kamar dai yadda kuke gani yanzu. To bari mu je mu ci gaba. Duk dai ga filtocin nan yadda kuke ganin su. Bari dai mu je a hakan kawai mu dai yi muku bayani a gangane da shi wannan application ɗin. Yauwa, sannan sai mu shigo nan. Nan kuma yanayin irin zooming za mu kira shi kenan. In muna so mu buɗe bidiyon mu, sai mu ɗan ja arrow, ga ta nan. Kun gani muna jan shi muna maidawa. Yauwa, in mun yi wannan kuma almakashin irin na kamar yanzu kun gani, to daidai inda nake so in yi amfani da shi, daidai nan zan irin ebewa. Yanzu in na taɓa nan haka, alal misali haka, To duk fa kingin wa'ancan wannan abun gan ya fita. Iya nan inda na ɗan saita ɗin, iya inda na saita, to iya nan wajen za mu yi amfani da shi kuma lafiya lau. Nan kuma kamar yadda kuke gani filtoci ne, nan filtoci ne na ƙarin haske. Nan da an zo layin ƙarin haske kenan kamar yadda kuke gani. To insha Allah dai ba zai mai wuyar ganewa ba. Nan kuma irin kayi kuskuren voice, irin kayi voice ɗin da ba shi kake so ba, kamar yanzu nan wajen. Nan kuma kun san kwafi ne, in za ka yi kwafi duk dai ga su nan, sai wanda kake so. Ban so bidiyon ne ya tsayi, in ka zo da kanka ma duk za ka iya fahimta, za ma ka iya gano abin da ni wataƙila ban gano shi ba, ban ma faɗi ma shi ba. Yauwa, haka dai za ka bi ka fassara. In shi ma wannan bai ma ba, na san za ku iya samun KineMaster, to shi ma kana iya yin amfani da shi wajen editing ɗin, don zai fi wannan muryoyi, amma dai na fi jin daɗin yi da wannan ɗin ne. Yauwa, amma shi ma za mu gwada muku yadda za ka canza da KineMaster ɗin. In kuna buƙata kuna iya ajiye mamu a comment domin ka san yadda za ka yi aiki da KineMaster ɗin. Yauwa, kada dai ka manta da yi mamu subscribe da yana ma alamar liking. Yauwa, sannan kuma ku riƙa yi mamu sharing domin ya samu damar isa ga dukkanin 'yan uwa. Mun gode, sai mun haɗe a.